بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 27 ga watan Rajab shekara ta 1445, wanda ya daidai da takwas ne ko? Wanda ya daidai 8 ga watan biyu shekara ta 2024, wanda muna gabatar da wannan littafi namu na Shurutus Sala a wannan masallaci mai albarka na Shima Petroleum a nan Kado. Aya karatunmu na baya mun gama farlan alwala. Malam yake cewa hukmu tasmiyatu fil wudu. Menene hukuncin ambatan Allah a alwala kafin ka fara alwala? Malam yake cewa qawluhu, faɗin shi, faɗin wa mawallafin littafi Muhammad bin Abdul Wahhab, inda yake cewa wajibuhu at-tasmiyatu ma'a dhikr. Yana daga cikin wajibai na alwala, wajibatul wudu na alwala shine farawa da bismillah, bi ma'ana shine at-tasmiya, ta da ambato, bi ma'ana ka furta hakan da bakinka kafin ka fara alwala, wannan wajibi ne kamar da malam ya faɗa. To shi ne malam yake cewa hadha ahdul aqwal fil mas'ala, wannan ɗaya ne daga cikin maganganun da malaman suka yi a cikin wannan mas'ala akan cewa mai wajibi ce at-tasmiyatu ma'a dhikr. Malam yake cewa huwa riwayatun عن الإمام أحمد وممن قال به الحسن وإسحاق. Wannan ruwaya ce daga Imam Ahmad bin Hanbal akan cewa mai wajibi ne faɗin farawa da bismillah kafin alwala. Daga cikin malaman da suka tafi akan haka akwai, malam ya gaya mana akwai Al-Hasan da kuma Ishaq. Wal qawlu thani anna tasmiyatu mustahabbatun wa huwa qawlu jumhur al-ulama wa ihda ar-riwayatayn an al-imam Ahmad ذكر ذلك في المغني. وقد ورد في التسمية في الوضوء حديث لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه، أخرجه أبو داود وغيره عن أبي هريرة رضي الله عنه. Malam ke cewa magana ta biyu game da wannan mas'ala cewa bismillah a farkon alwala, amma fara da sunan Allah a farkon alwala mustahabbi ne, bi ma'ana sunna ce ba wajibi ba ne faɗin haka, wanda kuma wannan shine mai abin da jumhur malaman shi tafi a kai, kuma ɗaya ce daga cikin ruwaya, ɗaya ce daga cikin maganganu na Imamu Ahmad ɗan Hanbal. Kun ga kenan a nan yana da magana guda biyu. A na farko kenan ya tafi akan wajibi ce, kuma sannan an rawaito a gare shi akan cewa mai mustahabbi ce. Akwai hadisi da ya zo wanda waɗanda suka tafi akan cewa wajibi ce farawa da bismillah a gabanin alwala, shine hadisin da Abu Dawuda ya rawaito shi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, inda ma ake sallallahu alaihi wasallam yake cewa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alaihi, ya babu alwala, babu alwala ga wanda bai ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alwalan shi ba. Yana babu alwala. Anan mai waɗanda suka tafi akan wajibci su suna ganin kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya kore ne na ingancin alwala, bi ma'ana kamar alwala bata inganta ba idan ba ambaci Allah a cikinta ba. Malik ya ce wa zakara Sheikh Al-Albani annahu hasan. Wannan hadisi Imam Al-Albani ya tafi akan me? Wannan hadisi hasan ne. قال وقد قواه الحافظ المنذر والعسقلاني وحسنه ابن الصلاح وابن كثير والعراقي. إمام الألباني yake cewa wannan hadisi Ibn al-Hafiz al-Munziri, waɗannan manya-manyan malaman hadisi da ya ambato, al-Hafiz al-Munziri da Asqalani da kuma Ibn Salah da kuma Ibn Kathir wal Iraqi, sun ƙarfafa wannan hadisi akan mai hasan ne. Malam yake cewa ikhtiyaru al-Shaykh al-qawl bil wujub ma'a dhikr. Malam yake cewa amma malam Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab, ya zaɓi akan cewa ambatan Allah tare da bi ma'ana cewa bismillahi tare da ambatan haka a gabanin alwala wajibi ne. To malam ya zaɓi wannan, ya tafi akan me wannan fatawa ɗin. Shine yake cewa fihi al-ihtiyat wal khuruj min al-khilaf wa nadhiru dhalika ma qalahu rahimahullah fi adab al-mashi ila as-salah wa tujzi'u takbirat al-ihram an takbirat ar-ruku' لفعل زيد بن ثابت وابن عمر ولا يعرف لهما مخالف من الصحابة واتيانه بهما أفضل خروجا من خلاف من أوجبه. Malam yake cewa malam mawallafi kenan ya zaɓi fatawa akan cewa wajibi ne ambatan Allah gabanin alwala, saboda me? Akwai ihtiyati a ciki, sannan kuma akwai fita daga cikin saɓanin malamai, musamman waɗanda suka wajabta cewa wajibi ce. To shi malam zai ba mu misali a wani guri da mawallafin wannan littafi yake, bi ma'ana ya daga cikin menene mawallafin wannan littafin Imam bin Abdul Wahhab, akwai wani guri da yana iya kawo saboda mai mutum ya fita daga cikin saɓanin malamai, saboda akwai malamai za ka ga musamman a nan za ka ga wani sun tafi akan wajibi ce, waɗansu mai sun tafi ne akan sunna ne. Bi ma'ana yana so ya kawo maka, ya baka, ya koya maka, ya koya mana wani abu akan cewa dukkanin abin da aka ce wannan wajibi ne aka samu saɓani a kai, waɗansu malaman suka tafi akan wajibi ne, waɗansu kuma sun tafi akan sunna ne. To al'aula ga musulmi shine me ya zo da wannan abun, saboda me mutum ya fita daga me cikin saɓanin malamai. To shine malam zai ya ce mawallafi ya wannan mawallafin wannan littafin Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗi irin haka a cikin ladubba na tafiya zuwa ga masallaci a wani guri kenan, inda yake cewa wa tujzi takbiratul ihram an takbiratul ruku'. Malam yake cewa takbiratul ihram, mun san kowace mece ce takbiratul ihram, wace ita ce ne ake shiga sallah. Kabbar da zaka faɗa da mai sallah zai buɗe sallah da ita, ita ce wannan takbiratul ihram. Malam yake cewa wa tajzi takbiratul ihram an takbiratul ruku'. Takbiratul ihram tana wadatarwa akan me? Akan takbiran da zaka yi ruku'i. Bi ma'ana yanzu mutum ne ya shigo masallaci, sai zo ya samu liman ya kabbara yana ruku'i. Malam yana faɗan wannan hukunci ne a nan wajen. To shine malam yake cewa wa tujzi'u takbiratul ihram an takbiratul ruku'. Takbiratul ihram da wanda ya zo ya samu liman yana ruku'u ta wadatar da shi, ba sai yayi kabbara guda biyu ba, ya ce Allahu akbar ta shiga sallah, sannan kuma ya ƙara cewa Allahu akbar tafi ruku'u. Ana malam yake cewa wannan ka ce Allahu akbar kai ka tafi ruku'u, kaga kenan ka haɗa kabbara guda biyu a kabbara guda ɗaya kenan. To shi malam yake cewa ta za ta wadatar da mutum anan, saboda waɗansu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun aikata haka, su ne Zaid bin Thabit da kuma Abdullah bin Umar.
Kuma ba a samu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah musta'an. Yani sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Zaid bin Thabit da kuma Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara musu yadda, sun aikata haka. Ba a samu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun saba musu game da haka ba. To shi malam yake cewa itiyan wa itiyanihi bihima afdal, ni sallah ya zo da su ga baki ɗaya, wannan shine wanda yake. Bi ma'ana idan ka zo ka kabbara takbiratul ihram, sannan kuma sai ka ƙara kabbarawa ne ka tafi kabbara, sai kai kabbara ta ruku. Malam yake cewa hakan shine mafi falala, wannan shine hakan shine wanda yake. A ƙarshe sai ce khurujan min khilaf man awjabahu, saboda me fita daga cikin sabanin wanda me ya wajabta yin haka. To malam ya tafi akan wannan mas'ala ta cewa farawa da bismillah a farkon alwala wajibi ne, saboda me mutum ya fita mai daga sabanin waɗanda suka wajabta. Abinda yake farawa da ambatan Allah a farkon alwala sunna ce mai ƙarfi, wanda jumhurin malamai sun tafi akan haka, kamar yadda shi malam ya tafi, kamar yadda malam ya faɗa mana, kuma wannan shine zance mai mafi inganci. Sannan waɗanda suke wajabta cewa wajibi ce saboda hadisi da suka kawo babu alwala ga wanda babu alwala idan ba a ambaci Allah subhanahu wataala ba, wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to dan su malam ne sun tafi akan wannan hadisi ne a wajen su bai inganta ba, sun zo a fashi. Suka ce ko da a ce wannan hadisi ya inganta, to me ake nufi? Ana kore cikin alwalan ne, ba wai ana kore ingancin alwalan ba ne, ana kore mai kamalul wudu ne. Bi ma'ana hadisin la salata la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, ay la wudu'a wudu'an kamilan, ya babu alwala cikakkiyar alwala ga wanda bai ambaci Allah subhanahu wataala ba. Ba wai ana nufin mai alwalan gabaki ɗaya bata inganta ba, a ana nufin babu alwala cikakkiya ga wanda ne bai ambaci Allah subhanahu wataala a farkon alwalan shi ba. Sannan kamar yadda muka sani, duk abin da aka ce sunna ce ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallama, idan mutum ya bata to ya bar me, ya bar wani aiki. Kuma idan ka bar wani aiki, haka kenan ladanka ya riga ya ladanka ya ragu kenan. Da wanda ya aikata da wanda bai aikata ba ba za su zo ɗaya ba. Da wanda ya fara da bismillah a farkon alwalan shi da wanda bai fara ba a wajen lada ne ba za su zo lada ba, ba za su zo ɗaya ba. Saboda mai wancan ya aikata sunna ta ake sallallahu alaihi wasallama zai samu cikakken lada kenan, kuma kenan ya da cikakken alwala. Haka nan wannan da bai ambata Allah subhanahu wataala ba, kun ga kenan ladan shi ya riga Ya ragu. To dukkan abin da aka ce sunna ce ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallama, to mutum ya dinga ƙoƙari ya ga ya aikata shi, musamman ma a abin da ya shafi na ayyuka na ibada. To ya ake ambatan, yaya ake, wata siga ake yi? Kawai za ka ce bismillah ne ko Bismillahir rahmanir rahim? Za ka ce Bismillahir rahmanir rahim ne ko kuma bismillah? To yadda ya zo a cikin hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda Abu Huraira Allah ya ƙara mishi yadda ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tawadda'ta faqul bismillah walhamdulillah fa inna hafazataka la tabrah taktubu laka alhasanat hatta tuhditha min dhalika alwudu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan zaka yi alwala to ka ce bismillah walhamdulillah. Kuma kenan idan za abin da ake cewa ba wai zaka ce bismillah shikenan kai shiru ba, ka ce bismillah walhamdulillah. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka faɗa haka, to masu rubuta maka aikin, bi ma'ana mala'iku waɗanda suke kula da kai, ba za su gushe ba suna rubuta maka lada, ba za su gushe ba suna rubuta maka lada har sai wannan alwalar taka ta riga ta kare. Wannan hadisi ba yana da falala sosai. Duk sa'anin da mai alwala zai yi alwala ya ce bismillahi walhamdulillah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kita ba za mala'iku ba za su gushe ba suna rubuta mishi lada har sai lokacin da wannan alwalar tashi ta kare. Kuma kenan wannan ba ƙaramin falala ba ce. Wannan hadisi Imam Tabarani ne ya rawaito shi, a Imam Tabarani ya rawaito shi. Sanya daga cikin sunnoni na alwala shine wanke hannaye sau uku kafin ka fara alwala, a farkon alwala kenan. Saboda hadisi na Ibn Aus as-Saqafi, Allah ya ƙara mishi da yake cewa qala, yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tawadda'a fastawkafa thalatha, rawahu Ahmad. Wannan sahabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi alwala sai wanke hannuwan shi ne sau uku. Ai ya wanke hannuwan shi waɗannan sau uku yayin da zai fara alwala a farkon alwalar shi. Wannan hadisi Imam Ahmad da Nisa'i ne suka rawaito shi. Ya da kasu sunonin alwala shine aswak, sunna ce mai ƙarfi in aswaki kafin ka fara alwala sunna ce mai ƙarfi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aikata haka, har ma yake cewa laula ana tuqa ala ummati la amartahum biswak inda kulli wudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ba dan kada na tsanantawa al'ummata ba, da na umarce su da yin asuwaki a wajen kowace alwala. Wannan hadisi Imam Malik da Imam Shafi'i su ne waɗanda suka rawaito shi. To game da dattijo wanda haƙwaransa sun riga sun zube, ba shi da haƙwara, to yaya zai yi asuwaki? To zai yi me? Zai amfani da ɗan yatsan shi ne. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa qultu ya Rasulullah, tace sai nace ya manzon Allah, ar-rajulu yadhhabu fu istak, mutumin da haƙwaransa suka riga suka zube, shin zai yi aswaki? Qala na'am, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, bi ma'ana zai yi aswaki. Amsa masa me da cewa zai yi aswaki. Sai ta ce kaifa yasna, to yaya zai yi aswaki bayan ba shi da haƙwara kenan, take tambaya. Sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa yadkhulu usbu'uhu fi fi, zai sanya mai yatsansa a cikin bakin shi, bi ma'ana zai sa yatsansa a cikin bakin shi ya goge dasashin shi. Wannan hadisi Imam Tabarani ne ya rawaito shi.
Sannan mu sani cewa yin asuwaki yana da falala mai girma masu yawa, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa aswaku mataharatun lil fam mardatun lirrabb, rawahu Ahmad. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa asuwaki ne tsafta ce daga baki ga baki, asuwaki yana tsaftace baki, sannan kuma me yana sa yaddan Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ya yarda da kai. Wannan ba ƙaramin falala ba ce, bayan tsafta da zaka samu da lafiya da zaka samu ta baki, sannan kuma wannan me yana kawo maka Allah subhanahu wata'ala ya yarda da kai. Saboda haka wannan yana daga cikin falala ta aswaki wanda ya kamata kowanne musulmi ya ga ya kiyaye ta. Sannan mu sani cewa yin aswaki ana son yin aswaki a cikin kowane lokaci, sai dai a gurin waɗannan abubuwa da za a ambata yana da kyau kada ka zo aikata waɗannan abubuwan ba tare da kayi aswaki ba. Shine yayin da mutum zai fara alwala, da kuma yayin da mutum mai ya tashi daga bacci, sannan kuma yayin mai da kaji iskan bakinka ta riga ta canza, shi ma ana so ne ka yi asuwaki. Idan ka ji bakinka ya fara hamami hamami, to ana so ne ka yi asuwaki, saboda me waɗanda za ka zauna da su, waɗanda za ka yi musu magana, kada su ji wata iska mara daɗi tana fitowa daga bakinka. Hakanan yayin da mutum ya riga ya gama abinci, ya gama cin abinci, domin me ka tsaftace bakinka, shi ma me ana so mutum ya asuwaki. Hakika ‘yan uwa masu albarka, asuwaki mutum ya tsaya amfani da asuwaki kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a baya, zai tsaftace maka baki, sannan kuma za ka sami da Ubangiji. To da yin asuwaki da kuma wanda yake amfani da brush ba za su zo ɗaya ba. Duk da shi ma tsaftar baki ne, amma hatta a lafiya ga wanda za ka ga ya samu, idan ka samu asuwaki mai kyau idan kana yi, kai kanka sai ka fi jin daɗin bakinka fiye da a ce ka yi amfani da brush. Ba a ce ba wai laifi ba ne idan ka riga ka yi amfani da shi, shi ma daga cikin abubuwan da ake tsaftace baki. Kada masu kamfanin brush su ce mai zan kashe musu kasuwa ko yana kai kanka. Misali da mutum ya samu ya gwada ya gani, ka samu rana guda ɗaya a ce kayi kana asuwaki, in ba ka yi kenan wannan nake ba, in ba ka yi amfani da asuwaki, ka ce ka samu asuwaki na arak mai kyau kai amfani da shi, kai kanka sai ka ga canji a bakinka, a lafiyan bakinka, sannan kuma a fita haƙwaranka sai ka ga canji sosai. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Sina daga cikin sunnoni na alwala wanda mun faɗa a baya shine me almadmada, shine kurkure baki, wanda shine mutum ya ɗebi ruwa da hannun shi ya zuƙa, sannan kuma ya motsa baki, bi ma'ana ya motsa shi a cikin bakin shi, ya juya shi a cikin bakin shi, ko ina ya juya shi a cikin bakin shi, shine wannan almadmada. Wanda a baya mun tafi malam ya faɗa mana cewa wannan wajibi ce, kuma sannan a nan malamai sun tafi ne akan waɗansu sun tafi akan me sunna ce kurkurar baki. Suna da cikin sunnoni waɗanda masu ƙarfi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, wanda mun faɗa a baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aikatawa a cikin dukkanin ruwayoyi da suka zo na wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke siffanta mana alwala ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana yake cewa idza tawadda'ta famadmid, idan za ka yi alwala to ka kurkure baki. Wannan hadisi Abu Dauda ne ya rawaito shi. Haka ne daga cikin sunnoni na alwala al-istinshaq wal istinthar, shine shaƙa ruwa da kuma facewa, wanda kamar yadda muka faɗa a baya za ka ebi ruwa ne da tafin hannu guda ɗaya Ka yi kurkurar baki, ragowan sai ka shaƙa, sai kuma ka face. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma thumma liyastanfir, muttafaqun alayh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yayi alwala, zai yi alwala, to ya sanya ruwa a hancin shi, ya sanya mai ruwa a hancin shi, sannan sai ya face. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To ana so yayin da zaka face, yayin da zaka kurkure baki da shaƙarwa da facewa, ana so ne wajen in zaka kurkure baki ka amfani da dama, ka ebi ruwan sai ka kurkure, sannan kuma mai ka shaƙa ruwa. Amma mai idan za ka face, kada ka yi amfani da wannan, kada ka yi amfani da mai da hannun dama, a'a, ana so mai ka amfani da hannun hagu, sai ka tsaftace hancinka. Imamu Ali, Allah ya ƙara mishi yadda, Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara mishi yadda, akwai wani lokaci ya sai a kawo mishi mai ruwan alwala, sai ya kurkure baki ya kuma shaƙi ruwa, da ya zo facewa ne sai ya amfani da hannun hagu sai ya face. Bayan ya gama shi ne ke cewa kana, bayan ya gama shi ne ke cewa hadha tuhuru nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya riga ya gama sai ke ce musu wannan ita ce alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ita ce mai alwalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yana ga cikin sunnoni na alwala takhlilul lihya, shine mai tsatsefe gemu ga wanda gemun shi ne yana da yawa. Amma idan gemun ka ba shi da yawa, ana ganin fata ɗin, to wannan wajibi ne in ka zo sai ka wanke gurin. Amma sunna ce idan gemun ka yana da yawa shine ka isar da ruwa zuwa ga inda mafitar gashi, shine za ka ebi ruwa haka, bi ma'ana ka sa a gemunka, sannan kuma ka sa yatsunka me ka tsatsefe shi. Kuna da kan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. An karɓo hadisi daga Anas, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa annan nabi sallallahu alaihi wa sallama kana idza tawadda akhadha kaffan min ma'in fa adkhalahu tahta hanakihi fa khallala bihi wa qala hakadha amarani rabbi azza wa jalla, rawahu Abu Dawud. Anas bin Malik, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi alwala to zai ɗauki, zai ebi ruwa da me da tafin hannun shi, sai ya shigar da shi ne nan haɓa shi kenan, bi ma'ana zai ebi ruwa haka sai ya shigar da shi, sai ya me ya bi ma'ana kamar dai nan haɓa ɗin shi bi ma'ana, sannan kuma sai ya khallala, ya sa yatsunsa ya tsatsefe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa haka za amarin rabbi azza wa jalla, haka Ubangiji na azza wa jalla ya umarce ni, haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni. Wannan hadisi Abu Dawud ne ya rawaito shi. Yana daga cikin sunnoni na alwala sai taslif ghusl fara'id, shine kowace gaba idan ka za ka wanke ta, ka wanke ta sau uku, bi ma'ana wankewa sau uku yana daga cikin sunnoni na alwala. Mu sani cewa wankewa ta farko ita ce mai farilla. Wankewa mai ta farko matuƙar ta riga ta game ko ina, kowace gaba idan za ka wanke ta, to wannan wankewa ta farko ita ce ta farilla. Matuƙar mai ta riga ta game ko ina, to abin da za ka yi ƙari akan haka sunna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa a baya, ya kasance mai yana yin alwala sau uku, kamar yadda ya zo a hadith na Uthman bin Affan, Allah ya ƙara mishi yadda. Ya kasance yake cewa anna nabi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a thalathan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, anna nabi sallallahu alaihi wasallam tawadda salah, haƙiƙa ma iki sallallahu alaihi wasallam yayi alwala sau uku uku, bi ma'ana ya wanke kowace gaba sau uku. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa a baya, ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala sau ɗaya, sannan kuma yayi alwala sau biyu biyu, kamar yadda zo ne a hadisin Zaid bin Abdullah bin Zaid. Wancan shi kuma hadisin sau ɗaya ya zo ne a hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda gaba ki ɗaya. Yana da sunnoni na alwala shine tsatsaife yatsun hannu da kuma yatsun ƙafa a yayin da mutum zai alwala. Saboda hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa ma ake sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza tawadda'ta fa khallil asabi'a yadayka wa rijlayk, rawahu Tirmidhi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ka yi alwala to ka tsatsaife yatsun hannayenka da kuma yatsun ƙafafuwanka. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya rawaito shi. To yaya ake tsatsaife yatsun hannaye? Takhlil shine mai shigarwa. To ya ake tsatsefe yatsun hannaye? Shine mai zaka shigar da, bimana zaka shigar da ɗaya a cikin ɗaya. Idan zaka tsatsefe yatsun hannun dama, to zaka me? Zaka shigar da me? Wannan hannunka na hagu ka tsatsefe. Bi ma'ana in zaka wanke kenan, zaka me? Zaka shigar da yatsunka a cikin kowannensu, bi ma'ana zaka wanke haka. Shine wannan ka khallala. Shi wannan tsatsefe ne shigarwa haka shine ne a takhlil din. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu idan za mu alwala ne mu khallala, mu tsatsefe yatsun hannayenmu. Shi kuma yaya ake tsatsefe yatsun kafa? Shine me zaka amfani da me alkhinsar, wannan ƙaramin dan yatsa din. Zaka amfani da wannan ƙaramin yatsa ka shigar da shi tsakanin me ƙafafuwanka, yatsun ƙafafuwanka, kana me kana khallalawa, kana tsatsefe su. An karɓo hadisi daga Laqit bin Sabra radiyallahu an, yake cewa qultu ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, nace ya manzon Allah, akhbirni ala alwudu, ka bani labari game da alwala. Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa asbiq alwudu wa khallil bayna al-asabi' wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka cika alwala, sannan kuma ka tsatsefe tsakanin yatsu, sannan kuma ka kai makura wajen shaƙa ruwa in za ka yi shaƙar ruwa kenan. Manzo Allah sun yake cewa ka kai makura wajen shaƙa ruwa, ka shaƙa sosai kenan, sai dai idan ka kasance ne kana yin azumi. Wani hadisi Tirmidhi ne ya rawaito shi. Sannan an karbo hadisi daga Al-Mustawrid bin Shaddad, Allah ya ƙara miki yadda, yake cewa na ga, yake cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza tawadda dallaka asabi'a rijlaihi bi khinsirihi. Yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai alwala yana cuccuɗa yatsun kafafuwan shi da me da wannan alkhinsar, wannan ƙaramin yatsa ɗin nan. Wannan sahabi al-Mustawrid yake gaya mana yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cuccuɗa da wannan, da afwan, da wannan yatsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cuccuɗa yatsun kafafuwan shi, shine me da wannan alkhinsar. Wannan hadisi Abu Dawud ne ya rawaito shi. Sannan ana so idan kana sa zobe ko wani abu a hannunka wanda ya taɓa fatanka, to ana so idan ka zo wanke hannu kame ka motsa shi, wanda ana so idan ka tabbatar da cewa ruwa yana isa wannan guri, wannan gaba, to ka motsa wannan abun. Wannan idan ka tabbatar ruwa yana shiga.
Amma idan ya kasance zoben nan ko wannan abin da ka sa a hannu a matsayi yake, ya riga ya matse ta yadda ruwa ba zai iya shiga ciki ba, ko zoben ya riga ya matse ta yadda ruwa ba zai iya shiga ciki, wannan wajibi ne sai ka cire shi. Saboda haka yana da kyau mu kula a wannan gaba. Idan zoben da yake hannunka ko ƙarfen da kika sa ko dukkanin abin da dai yake, sawa'un zobe ne ko wani ƙarfe ne ko wani abu ne, to matuƙar ya riga ya matse ka ta yadda ruwa ba zai iya kaiwa ƙarƙashin wannan fata ba, idan ka zo alwala ko kika zo alwala, dole ne ki cire shi, dole ne ka cire shi, saboda ne ka wanke ruwa ya isa wannan guri. Saboda Allah subhanahu wataala ya gaya mana wa aydikum faghsilu wujuhakum wa aydikum ila al-marafiq. Allah subhanahu wataala ya yi umarni akan mu wanke hannayenmu. To matuƙar bawa idan ya zo yin alwala, ko da a ce za ka bar daidai gwargwadon gashi guda ɗaya wanda ruwa bai isa wannan guri ba, to ba kai alwala kamar da Allah subhanahu wataala ya umarce ka ba. Ina fata mun fahimta. Ko da a ce komai kankantan gurin da za ka bari, matuƙar yana cikin wajibi, to dole ne a sa ruwa a wannan guri. Matuƙar baka wanke ba, to baka yi alwala ba, baka yi alwala kamar da Allah subhanahu wataala ya umarce ka ba. To saboda haka yana da kyau mu kula da wannan abu, yana da muhimmanci sosai. Sannan yana daga cikin sunnoni na alwala at-tayamun, shine mai farawa da dama. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza labistum wa idza tawadda'tum fabda'u bi aymanikum, wa fi riwaya bi mayaminikum. Rawahu Abu Dawud. An karɓo hadisi, wannan hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza labistum, idan za ku sa kaya, wa idza tawadda'tum, hakanan idan za ku yi alwala, to shine me fabda'u bi aymanikum, sai ku fara da dama, sai ka fara da dama. Wannan sunna ce da mun faɗa a baya, ba wajibi bane sai ka fara da dama, sunna ce, amma fara da dama shine mafi falala, kuma ka dace da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Haka nan hadisi ya zo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli, muttafaqun alayhi. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ƙauna farawa da dama. Ma'anan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai sa takalmi yana farawa da dama. Hakan idan zai taje gashin kanshi, zai amfani da kun kenan, yana fara tajewa da yana fara taje ɓangaren dama. Haka nan wajen alaula ko wanka yana farawa da dama. Wajen alaulan shi yana fara wanke dama, dama kenan. Haka nan kafa zai fara da dama. Haka nan wajen wanka shi ma yana farawa da dama. To shine ke a ƙarshen hadisin take cewa wa fi sha'nihi kullihi, a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya yana son farawa da dama. Idan zaka shiga gida, idan zaka shiga masallaci, idan zaka fito mai daga ban ɗaki, hakan idan zaka ci abinci, hakan idan za ka karɓi abu, hakan idan za ku gaisa. Yawanci ana so ne ka fara da dama. Dukkanin abin da yake na karramawa ne, na ado ne, to ana so a sa dama a ciki, a fara da dama. Amma dukkanin abin da yake akasin haka ne, na ƙazanta ne ko na tsafta ne wani abu, to ana so ne a fara da hagu. Yana daga cikin sunnoni na alwala raddu mashar ra's, Shine dawo da shafan kai. Yana da cikin me kamar da malamai suka faɗa, yana da cikin sunnoni masu ƙarfi wanda muka faɗa a cikin hadisin Abdullah bin Zaid yayin da ya siffanta mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shafan kai, inda yake cewa fa aqbala bihima wa adbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannun shi ya fara da yake cewa bada bi muqaddami ra'sihi thumma raddahuma min ila al-makan alladhi bada'a minhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da zai shafi kai ya sa hannayensa guda biyu, ya fara daga farkon gashin shi daga gaban goshin shi kenan, shine aqbala bihima wa adbara, ya tafi da su har zuwa nan baya, sannan kuma sai dawo da su zuwa ga inda ya fara. To wannan dawowar da su zuwa inda ka fara, malamai suka ce shi ma wannan yana cikin sunnoni na alwala. Wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Haka ne daga cikin sunnoni na alwala kamar da malamai suka faɗa shine shafan kunnuwa da ragowan danshi, ragowar ruwa na shafan kai. Shi ma wannan yana daga sunnoni na alwala. Sannan bayan ka gama alwala yana daga sunnoni shine yin addu'a. Bayan ka gama alwala yana daga sunnoni da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin yatawadda fayasbighu alwudu thumma yaqul ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu ɗaya daga cikin ku da zai yi alwala sannan kuma ya cika alwalashi. Babu ɗaya da zai yi alwala ya cika alwalashi sannan ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maki sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a buɗe mishi ƙofofin aljanna guda bakwai, zai shiga ta wacce ya ga dama, ta wacce ya so, zai shiga ta cikin ƙofar da ya so. To wannan ba ƙaramin falala ba ce, saboda kada mu yi wasa da ita. Da zarar mun gama alwala, to sai ni wannan kalma ta shahada, mu tabbatar da tauhidi, cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Sannan mu tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne, kuma manzon shi ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka aikata haka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe maka ƙofofin aljanna guda takwas, zaka shiga ta inda ka ga dama. Sannan a wata ruwaya ta Tirmidhi yayi ƙari inda yake cewa a cikin wannan ruwaya akwai mai Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Sannan yana da kyau idan ka abin nan zaka yin addu'a ka roki Allah subhanahu wataala bukatunka. To sa'an da aka ce an buɗe maka ƙofofi na aljanna, to a nan lokacin ne mazanna waje ne wanda Allah subhanahu wataala zai iya karɓan addu'anka. To saboda haka zaka yin addu'a ka roki Allah subhanahu wataala alkhairan duniya da lahira, sannan kuma ka roƙe shi sharri na duniya da lahira. Haka nan ya daga cikin sunnoni na alwala shine idan ka gama alwala to ana so ne kai raka'a biyu ta nafila. Ana so ne kai sallah raka'a biyu ta nafila. Hakan shi ma yana da falala sosai. An karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal: ya Bilal, حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، إني سمعت دفن عليك في الجنة. من الله صلى الله عليه وسلم yake ce da Bilal, ya Bilal, ka gaya mini, ka bani labari, wannan aiki ne ma wanda kai a cikin addinin musulunci, wanda kake tunanin, bi ma'ana aiki ne wanda Ya kai ka wannan martaba kake ganin ba wani aiki ba ne ya kai ka wannan abu da kana ganin Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan aiki? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mishi, saboda ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaye shi, yake cewa haƙiƙa na ji sawun takalminka a gabana a cikin gidan aljanna. To shine Bilal yake cewa قال ما عملت عملا أرجى عندي من أني لم أتطهر طهورا في ساعة من ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. متفق عليه. بلال Allah ya ƙara mishi yadda yake cewa ban aikata wani aiki wanda nake kwaɗayin ya kai ni zuwa ga wannan matsayi ba, face cewa ni ba zan yi wata alwala ba, kowace iya alwala, yake cewa ba zan yi wata alwala ba a lokacin dare ne ko a lokacin rana, ran a kowane lokaci, ita ba zai wata alwala ba face ya yi sallah da wannan alwalar, face ya yi sallah da wannan alwalar gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara zai wannan sallah din. To shine yake cewa wannan aikin shine wanda nake kwaɗayin, shine wanda ya kai ni wannan matsayi. Kuma kenan yana da kyau a daga sunna ta sunna shin idan kai alwala kai sallah raka'a biyu, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka ladan wannan sallah din. Haka nan hadisi ya zo daga Uqba bin Amir, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ما أحد يتوضأ فيحسن الوضوء ويصلي ركعتين يقبل بقلبه ووجهه عليهما إلا وجبت له الجنة. الله أكبر. وأنا حديث مسلم ne rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani wanda zai yi alwala ya kyautata alwala. Ka kyautata alwalarka. Anan kyautata alwala shine me? Ka cika alwalanka. Ka yi sau uku. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa yusalli rak'atayn yuqbilu biqalbihi wa wajhihi alayhima illa wajabat lahu aljanna. Babu wani wanda zai alwala ya ta alwalashi sannan ya zo ya yi sallah raka'a biyu ya fuskanto da fuskar shi da zuciyar shi a cikin wannan sallah din. Bi mana ba yana wasuwasi yana tunanin duniya ba, ba yana tunanin da kaza da kaza da kaza da kaza ba. Ya fuskanto da zuciyar shi cewa yana gaban Allah subhanahu wa ta'ala, yana munajati da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana halarto ayyukan da yake aikatawa da abin da yake faɗa a cikin sallah, na zikiri ne, na karatun alƙur'ani ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wajabat lahu janna, aljanna ta tabbata a gare shi. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan falala, Allah ya ba mu aljanna. Haka nan hadisi ya tabbata daga Usman bin Affan, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda a baya mun karanta shi, shi ma yake cewa bayan ya riga ya gama alwala, shine yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa babu wani wanda zai alwala irin wannan alwalan ba tare da sannan ya zo ya yi sallah ba tare da me yayi wasu wasi yana zancen zuci ba. Ka yi wannan salloli din bayan ka yi alwala cikakkiya, ka zo kana kai sallah raka'a biyu ba tare da kana zancen zuci ba, to face Allah subhanahu wataala ya gafarta wa mutum, face Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi. Wannan yana nuna mana fadalan khushu'i a cikin sallah. A kuma bai ke nuna mana shine fadalan khushu'i a cikin sallah idan bawa ya tsaya gaban Allah subhanahu wataala. To ya za ka samu wannan? Wannan a sunna fa kenan, ina kuma ga farilla. Ya za ka samu wannan? Ka zo masallaci a makare, ka taho kana gudu. Ya za ka samu wannan nutsuwa din? Ka taho kirjinka yana bugawa saboda ni ba ka son wata raka ta kufce maka. Tana da kyau mu dinga ƙoƙari muna yin khushu'i a cikin sallolinmu domin mu dace da wannan falala, mu dace da gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, Sannan kuma mu dace Allah subhanahu ta'ala ya samu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta dukkanin zunubanmu. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa dai Allah subhanahu ta'ala ba mu ladan shi. Abinda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya yaye wa dukkanin wata damuwa. Allah subhanahu ta'ala mu roƙonka Allah ka yaye dukkanin wata damuwa. Wannan kunci da muke fama da shi na hauhawan farashi da fatara da talauci a wannan ƙasa da rashin tsaro, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah subhanahu ta'ala ya yayi mana, Allah ya yayi mana, Allah ka mana sauƙin rayuwa. Allah ka amintar da mu a duk inda muke. Allah ka amintar da mu a duk inda muke. Allah ka amintar da mu a duk inda muke. Allah subhanahu ta'ala ka ba mu lafiya da zama lafiya. Ka azurta mu da shugabanni na gari. Ya Allah ka shirya mu akan hanya madaidaiciya. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وآت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها، أنت وليها مولاها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم اغفر لنا أجمعين، اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم.